To wallahi farko dai shi kyautata ma iyali ta fuskar abin da za su ci dama ibada ne. Saboda Manzon Allah kaga ya nuna mana a hadisi cewa hatta ma taj'alu fi fai mar'atik, hatta abin da za ka ɗauko ka sa matarka ta sa a bakinka, lada Allah Subhanahu wa ta'ala zai baka. Shi yasa in ba almubazzaranci ba ne ya shiga ɓanna da abinci da bai kamata ba. Daga lokacin da ka sa a ranka cewa matata in na ɗinka kaya na bata, na bata abinci ne kaza ne kaza, lada Allah zai bani. Za ka ga ba za ka taɓa gajiya ba wajen yin wannan. Amma daga sanda ka sa cewa kana ganin kai kamar wata ƙatuwar banza kake ciyarwa kamar kaza, to daga nan ne ake samun matsaloli. So la'akari da wannan, in Ramadani ya shigo yanayin abinci yana buƙatar canji, to ya kamata masu mazaje, na faɗa a wasu munasabobi na ce wanda yake ba matarsa kullum ₦2,000 ta cefane, idan Ramadana ya shigo ya kamata ya ji tsoron Allah matuƙar akwai ya canja, saboda yanayin abinci yakan canja. A dawo in ana ba ta 2,000 a mai da shi ya koma 4,000, in ana ba ta 5,000 don ta cefane a ninka abin da ake ba ta saboda kyautatawa gare ta da kuma abin da ake da kuma abin da watan yake ciki. La'akari da ko Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama watan da ya fi yin kyauta shine watan Ramadana, tare da dukkan watannin yanayi. So wannan zai zamanto ƙa'ida ce gamammiya. Kyautata ma iyali ma dama yana da alaƙa da addini, addini ya yarda a haka, kuma in an yi lada Allah zai bayar. To wanda duk yake da dama, don Allah ya ƙoƙari ya kyautata ma iyalansa ta hanyar ƙara abin da yake yi fiye da wato kowane lokaci idan watan Ramadana ya zo. Wannan shine abin da ya kamata a lizimta. Sannan ita rayuwa alheri koyansa ake kaɗan kaɗan. In ka ce wai sai ran da ka samu ya ishe ka za ka bayar, to a tsarin duniya babu wannan. Shi yasa Manzon Allah ya ce "Law kana libni adama wadiyan", idan ɗan adam yana da rami biyu na kuɗi, to za ka ga yana so a ce ya samu rami biyu na huɗu na kuɗi. Za ka ga ga wanda bai taɓa samun naira miliyan 5 ba, zai ƙaddara cewa da Allah zai sa ya samu naira miliyan 5, yana ganin kai shi fa ya riga ya gama a rayuwa. Amma daga ran da miliyan 5 ɗin ta samu, za ka ga Allah zai buɗe masa ƙofofin burukan da yanzu yana buƙatar miliyan 10 kuma. To shi yasa Manzon Allah ya ce "Walam yamla afahu illa turab", ba abin da zai cika wa ɗan adam gurinsa sai ƙasa. Ma'ana in ka ce sai ka samu yadda kake so sannan za ka yi, to da wuya ka samu yadda kake so. A cikin abin da ka samu na kaɗan ɗin haka za ka dinga ɗauka kana bawa. Dama shi lamarin abin da ke hannunka jarraba ka Allah Subhanahu wa ta'ala zai. Kuma duk yadda kake a rayuwa za ka ga akwai wanda ka fi. So shi yasa yana da kyau mutanen mu su kiyaye. Bayan imani da Allah Subhanahu wa ta'ala da za ka yi da abin da za ka yi na ibada, wallahi babu wata hanya da Allah ke taimakon ɗan adam da ita a rayuwa irin ka samu wanda ka ɗara shi ka dinga taimakonsa. Babu. Saboda a tsarin duniya Allah bai sanya kowa sai ya zama mai arziki ba. Sai ya zaɓi wasu mutane sai ya sako su a matsayin su ne indararen da zai zubo abin ta gurinsu a matsayin jarrabawa. Ragowar mutane sai su zo su karɓa. Akwai yanayin abin da kake samu a rayuwa, kai kana kallon shi ka san ba naka ba ne kai kaɗai, na wasu ne. Allah Maɗaukakin Sarki za ka ga yana tunkuɗo maka, yana turo maka, saboda Allah ya sanya wasu ba za su samu ba dole sai ta ƙarƙashin wane. Haka Allah ya tsara rayuwa. So kiran da zan yi a nan gurin da Allah, duk wanda yake da halin da zai taimaki wani ko da mutum ɗaya ne a rayuwarsa a cikin maƙotansa, da Allah ya taimake shi, kar ya ce sai ya samu yadda yake so sannan zai. Ba wanda zai samu yadda yake so a tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara wa duniya. Shi yasa kaga Allah da ya tashi zai ba da aljanna, da ya ce "Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura", sai ya ce "Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira", sai ya ce "Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira", sai ya ce "Wa yut'imuna ta'ama", daga ciki suna ciyar da abinci, ala hubbihi, suna son kuɗin, suna son abincin, amma haka za su haƙura su ɗauke shi su bayarwa za su ba. Allah ya ce "Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi", sai ya ce kaga miskinan wa yatiman sannan wa asira. Kaga akwai miskini, sannan akwai maraya, sannan akwai asir, har wanda yake prison A irin wannan yanayin da aka shigo na azumi, ya kamata a ce ana tunawa da su, a kai musu ɗauki. Waɗanda yake suna rayuwa musulmi ne a ciki, waɗanda ba musulmi ba su ci albarkarsu saboda an shigo watan Ramadana ta hanyar tausaya musu da jin ƙai da za a kai gidan yari ta fuskar taimako cikin wannan wata.
RFI.